Sunana Maryam.
To za ki ɗan dage ki ɗan ɗaga murya ne.
Sunana Maryam.
To Maryam, daga ina?
Daga Rafin Guza.
Rafin Guza.
Layin.
Menene ƙorafinki?
Ƙorafina. Na kawo ƙorafi akan mijina.
Baba, aje abin maganan tukuna, in muka kawo kanka sai ka ɗauka.
Mijina wata rana da ba zan taɓa manta ba, ranar Mande. Ya fita ya gida ƙarfe 6:30. Ya tafi wajen aiki. Bai dawo ba. Yakan dawo ranar Talata. To bai dawo ba.
Ni dai kawai ina gani kaɗai nake jin ki anan, ko ni ɗin ma ina jin da ƙyar nake jin ki gaskiya. In ba za ki yi magana ba, ba ma dole mama.
Salamu alaikum.
In kika shirya kika ji za ki iya sai ki zo.
Na kawo ƙorafin mijina wata ranar Mande ya je aiki wajen ma'aikatansu. To ya kamata ya dawo ran Talata, bai dawo ba. To har dare ya yi muna ta bibiya, muna ta bibiya, to har dare zuwa dai har ƙarfe 10 muka gama komai bai zo ba. Sai na ce kai ba zai yi ba, dare ya har yanzu bawan Allah nan bai dawo ba. Sai na ɗauki jiki zuwa ƙarfe 10 na bi hanya na tafi wajen aikin shi. Da na je wajen aikin sai securitin wurin suka ce mani, na musu sallama, sorry ku yi haƙuri. Na musu sallama sai suka ce wa yake, sai na ce ni ce mata Abdulkarim, lafiya? Na ce eh ba lafiya, tun jiya da ya fita bai dawo gida ba har yanzu. Shine na zo in neme, suna buɗe baki suka ce mani ai ya fita tun da safe ƙarfe 7 na safe kenan. Shi kenan sai suka ce mani in yi haƙuri, sai na ce ku bar ni in shiga wurin. Sai suka ce a'a a'a ba za mu bar ki ki shiga wurin ba, ai mijinki ya fita tun da safe ƙarfe 7 na safe. Na ce dan Allah ku bar ni in shiga. Suka ce mani ba za ki shiga ba. Shi kenan na haƙura na ja ɗan yaro na muka taho gida. Ina zuwa gida, 'yan gida suka ce mini yaya? Sai na ce an ce wai Baba Lele ya fita tun ƙarfe 7 na safe gida ya dawo. Sai muka ce daga nan dai har dare yayi zuwa ƙarfe 10 ɗin ina daɗa gaya muku ku yi haƙuri. Ina daɗa gaya muku, shi kenan dai hankali na ƙi kwantawa. Na ɗauki hijabi na tafi a ƙarfe 10 ne na je na ƙwanƙwasa musu gate, suka ce waye ne? Sai na ce ni ce mata Abdulkarim. Suka ce lafiya? Na ce ba lafiya, mijina har yanzu bai dawo ba. To daga nan ne ni ba na jin Turanci, yarinya na tana ji, sai babban nasu na nan. Sai a lokacin ne cikin daren da a ranan suka je can wurin aikin shi, suka diba, suka ga mashin, suka ga kula abinci, suka ga rediyo, suna yi da Turanci suka gaya mishi. Sai na ce to shi kenan.
Mashin ɗin mijinki aka gani?
Eh, mashin ɗin shi aka gani da kula abincin shi.
A ina aka gani?
A wurin aikin nashi. Shi kenan.
A ciki ko a waje?
A ciki wurin aikin nashi, shi kaɗai ne a wurin ma'aikatan yake gadi, yake aikin gadi, shi kaɗai ne, su securitin suna can daga baya. Shi kenan sai suka ce mana dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ki tafi da daddare, da safe duk abin da ya yiwu insha Allah ki aje hankalinki, duk abin da ya yiwu za mu zo, za mu gaya miki, za mu kira ki. Shi kenan sai na ja yarinya na muka taho gida, ina tahiya ina kuka. Sai na ce ya Allah ko rasuwa yi bawan Allah nan duk inda yake Allah ka bayyana mana gawan Abdulkarim. Ina kuka cikin dare sai yarinya na take cewa ina kake kuka? Na ce bar ni in yi kuka, ban san abin da zai faru da ni ba na alheri. Na kama hanya na to mutane na tambaya ban iya ba su amsa ba. Na zo gida na gama 'yan gidanmu lafiya, na ce ba lafiya, ba a gan shi ba, an ga kula da abinci da rediyo amma ba a gan shi ba. To daga nan wurin shikenan mu dai ranar ba mu yi barci a gidan da mu da makwabta duka baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shikenan. Mama, shikenan abin da kika sani. Lokacin da kika kawo, bari akwai 'yar shimfiɗan da za mu yi kafin baba, bari ma baba abin maganan, bar shi a hannun baba. Saboda mutane su fahimci cewa ba maganar da iya maganar da ta faɗa mana kenan ba. Saboda shi wannan mijin nata da take magana, a yanzu haka maganar da muke muku babu shi, an zo an ga gawar shi ne kawai. Amma a lokacin da ta kawo ƙorafin, iya bayanin da ta mana, ta mana bayani akan wani albashin shi ne da yake bi wanda ba a bashi ba. Ita ta kawo maganar ne akan a karɓa albashin, kuma muka yi ƙoƙari mu kira su, ba wani ba mu wata haɗin kai ba. Mun yi bibiya wannan, ina ganin da kawo ƙorafin nan zuwa yanzu wata nawa da kika fara zuwa nan? Sa mata abin magana ta amsa.
Assalamu alaikum, kamar zai yi wata 1 da 'yan kwanakai.
Wata 1 da wasu 'yan kwanaki.
Insha Allah.
To a lokacin sai ba mu samu wasu gamsassun bayanai da za su tabbatar mana da abin da ta zo da shi ba. Hakan ya sa muka dakatar. Sai da ta zo mana da wannan baban wanda shi maƙoci ne kuma aboki amini ga mijinta kafin ya rasu. Ya mana wasu bayanai da muka tabbatar da hujjoji da takarda ma wacce ya rubuta ma kamfanin, wanda shi baba da shi suke zuwa wurin bibiyan kuɗin shi da ya maƙale a wannan kamfanin da ba a ba da ba. To amma kafin baba ya fara magana, zan so ta faɗa mana yadda aka yi aka gane cewa mijinta ya rasu kuma a ina aka gan shi ya rasu. Sannan sai mu dawo kan baba sai ya mana bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yanda aka gane gawan shi, ni lokacin da muka je da sahirar Laraba ƙarshe 6, sai aka ce ina makarraman Abdulkarim, aka ce gashi, aka ce ina matar shi, aka ce gani. To mun je da maza 'yan gidanmu da maƙwabtanmu duka baki ɗaya. Sai aka ce to a zo a shiga, kun san duk mai rai mamaci ne. Aka shiga wurin aikin nashi. Kawai daga nan a yi haƙuri, ana ta zagaye-zagaye da su, aka maza suka tafi. Kahin ma a kai su wurin suna ta zagaye-zagaye, aka ce ai Abdulkarim Allah mai rasuwa, ya faɗo daga sama.
Wa ya ce?
Situritin wurin.
Ci gaba.
Suka ce ya faɗi gashi nan inda ya faɗo daga sama, ya faɗa cikin rami ya rasu. Ni dai illa abin da na sani kenan.
To da kuka shiga, har da ke aka shiga?
A'a, ni tun asali dai na san wurin, amma da ya rasu saboda falgaban abin ba a bar ni na shiga ba, ban ma iya shiga ba saboda ban san hankali na inda yake ba.
Amma shi baba da yake zaune a nan, tare da kai aka shiga baba?
Eh, shi baba ba tare da shi aka shiga ba, sai da bayan magana ta bazu sannan aka tashi, har ma an ciro shi da ramin sannan aka tahi da baba. Ya shi baba an riga Gadi yake.
Menene aikin mijinki a kamfanin? Gadi.
Eh, gadi yake.
Kuma aka ce ya faɗo daga sama.
Aka ce ya faɗo a sama.
Me ya kai mai gadi sama?
Yana cikin ɗin wurin ne, suna didiba wurin saboda mutane na shiga.
Kuma mai gadi a neme shi har kwana 3 ba a gan shi ba, kuma mai gadi.
Eh. Sorry, eh, haƙuri, wurin shi kaɗai ne ke aiki.
Shi ne kaɗai mai gadi?
Eh, shi kaɗai mutane, shi kaɗai ne ke aiki wurin, sai Allah sai Annabi.
Eh, to abin da nake so in fahimtar da jama'a shine wanda shi kaɗai ne mai gadi a neme shi kwana 3, ai ba ma ke ya kamata ki fara neman shi ba, su da yake magadi su ya kamata su fara neman shi a matsayinsu na wanda suka aje mai gadi a gurinsu yana kular musu da, ko ba haka ba ne jama'a ne? A ce wanda yake maka gadi, to ko tantabara yake maka gadi, ai in baka gan shi ba sai ka nemi inda yake, balle a ce kwana 3 iyalin shi ne suke zuwa su tambaya ina yake. Kun ji wannan magana za ta yiwu?
A baiwan Allah. To, wato a lokacin da abin ya faru, ku ba ku nemi 'yan sanda su shigo a yi binciken abin da ya kashe mijinki ba?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Ibar sallam wannan.
To su ba wanda ya yi wannan binciken gaskiya ran kai daɗi. Ba wanda ya yi wannan binciken.
Ba abun dariya ba ne da Allah.
Ba wanda ya yi wannan binciken.
Mu daina dariya.
Wai, ina zuwa tsaya.
Wannan sanyi-sanyin da kike kila shi yasa aka rena ki har aka kawo ga haka. Ba komai muke sanyi-sanyi ba fa. Wani abun sai ka nuna kana tsaye akan damar ka, kuma ka san yancin kanka, kuma ka san kai ɗan ƙasa ne, kuma ka san kana da yancin sannan a bi maka yancin ka. Amma in ka tsaya kana sanyi-sanyi, ba karatu ba islamiyya ba ce nan. Ki yi haƙuri dan Allah, ina iyo ina yi ne don ki san cewa abin ba mu ya faru da mu ba, amma mu mun fi ki jin baƙin cikin abin da ya faru saboda an raina ki ne.
Ai
Raini ne a ce wai ɗan adam ma ba a ɗauki rayuwar shi da mahimmanci ba.
Ba, yana da yayi maza ko ƙanni maza?
Bai da kowa, shi kaɗai ne.
Ah, eh?
Bai da kowa, shi kaɗai ne.
Eh, to yawa, kamar abin da muka ce, kin gane, ba ku nemi a yi binciken sababin rasuwan shi ba. Maganan ku ba ku yi ba.
Gaskiya ba mu yi ba.
Yau sai amma kun yi maganan kuɗi da za a ba ku ne kawai.
A'a, ba haka ba ne ba.
Kuɗi
Zan yi wani bayani a nan.
A tsaya mana. Ba kun nemi ku a biya ku kuɗin hakkin aikin shi ba ne? Yes.
A'a, ba haka ne ba ne ba.
Ba Barista
Ku nemi kuɗi ba?
Na?
Baban barista Sadau, bari barista taimaka bayani.
Ai, ita da ta zo bayanin da ta yi ita kawai diya. A bata kuɗin da ake bin shi a baya da kuma diya.
Da za ta tafi ma, bayan mun gama sauraron ta, dan Allah ka ku manta diya diya. Sai da baba ya zo ya ce wannan maganan fa ba shi yasa zan so yanzu in an saurari baba, sannan wannan maganan ma in an bar ma jama'a za a sani menene ma asalin maganan ma matsalar.
Ku ba baba abin magana.
Assalamu alaikum. Sunana MW Abdullahi Bawa, retired. Wannan bawa Allah Abdulkarim Tukur maƙocina ne, kuma muna ma'amala na alheri tare da shi. Hatta iyalin shi ɗinnan, wannan matan Maryam, tana zuwa gidana wajen mai ɗakina da sauransu. A 2020 ya zo da ita gidana da safe. Ba zan iya tuna ranar ba, amma ranar sati ne. Ya kawo mani ƙorafi cewa shi inda yake aiki ba a biyan shi albashi shi. Aƙalla a wannan lokacin abin da yake gamin shi ne kuɗin shi sun kai wajen miliyan 1.5 ba a biya shi ba. Na ce da shi, nawa ne albashinka a wata? Ya ce mini 20,000 ne. Shi ne kuɗin ya taru har ya kai miliyan 1.5? Ya ce mini eh. Na ce, to kai me kake ci? Ya kake rayuwa? Ya ce to gashi nan dai, sai dai matan shi ne take ɗan buge-buge take taimaka mashi. Na ce, su wane ne suka ɗauke ka aiki, kuma a ina kake aiki? Sai ya ce mini yana aiki a Petroleum College a nan NDC. Waye oganka? Sai ya ce manajan Ibara. Shi ke da kamfani? Sai ya ce mani a'a, mai sunan kamfani shine Mr. Frank. Mr. Frank yana Port Harcourt, amma dai shi wannan Ibara shi ya ɗauke shi aiki kuma shi yake kula da shi. Na ce mashi, yanzu idan na ce maka mu je wurin Mr. Evara, ka san inda za ka same shi? Ya ce eh. A ina za mu same shi? Ya ce a gidan shi. Sai na ce mashi, to shi kenan, ka shirya? Sai ya ce mini ya shirya. Na ce to bari ni in canza riga. Na canza riga, na ɗauko mota, muka tafi da safe ƙarfe 10. Muka buga ƙofan gate ɗin Mr. Ivara. Da ƙyar dai suka turo yaro ya zo buɗe mana ƙofa. Da yaro ya zo buɗe ƙofa, saboda na san zai iya gamin ƙarya cewa baban shi baya nan, sai na ce mashi, ba ni wuri za mu shiga ne mu ga babanka. Muka shiga, sai matan ta fito. Muka ce, mai gidanki muke zo muna so mu gani. Sai ta ce mani yana bacci. Sai na ce, a tashe shi, ke hankuri, mu zo daga nisa ne. Ta ji nauyi na, ta shiga ta tada Mr. Ibara. Mr. Ibara ya zo ya gani. Na ce mashi, baka sani ba ko? Ya ce mani eh. Na ce, amma ka san wannan? Sai ya ce mani ya san shi. Shi wane ne? Ya ce mai gadin su ne. Sai na ce to shikenan, mu shiga falon ka mana mu zauna, ina so mu yi magana. Sai ya ce min to. Ya buɗe falo muka shiga. Na ce mashi, ya kawo mani ƙorafi cewa yana maku aiki, kuɗin shi ya taru a kanku wajen miliyan 1.5, ba ku biya shi ba, haka ne? Sai ce mani eh, haka ne. To me yasa ba ku biya shi ba? Sai ce mani ai ka san cewa inda muke contract ɗin nan, shi Petroleum Equalization, Petroleum College din, an suspending kwangilan kenan, ba a biyan su, saboda haka suke samun matsalan kuɗi. Na ce to ni kuma abin da ni na sani, duk inda aka kai ga kwangila ko aiki ko kamfani baya aiki, dole security yana aiki. Kuma akwai provision, akwai hanyar da aka buɗe a aje kuɗi domin biyan wannan mai gadi. Idan babu mai gadi, wannan kayan da kuka riga kuka zuba a wurin ai za a sace, ba ƙaramin hasara ba ne. Ku kuma ba ku gama kwangilar nan balle ku ce kun ma federal government handing over. To don haka kuka retaining nashi. To tunda kun san cewa ya kamata ku ajiye shi, ya kamata kuma ku san cewa ya kamata ku biya shi, domin ba zai ci ƙasa ba, ba zai bai da kuɗin zuwa asibiti, bai da kuɗin biyan haya, bai da kuɗin biyan makarantar yaran shi. Ya kuke so ya rayu sannan ya muku aiki?
Sai ya ce mani eh to ai ba laifin shi ba ne, ogan shi ne bai turo kuɗi ba. Na ce to ka bani namban ogan naka ni in kira shi. Sai ya ce a'a, idan na baka namban oga naka kira shi zan samu matsala, ni ne oga zai faɗa da ni. Sai ce to shi da kai ka kira shi ka gaya mishi mun zo mun same ka akan haƙƙin bawan Allah nan. Sai ya ce to, sai ɗauko waya sai kira mu Mr. Frank ogan nashi. Suka yi ta maganin su, suka yi ta maganin su. Daga baya sai ya gaya mana bayan ya kashe waya cewa don ya fita waje ne, cewa Mr. Frank ya ce zai turo kuɗi zuwa anjima da rana za a bashi. Na tambaye shi nawa ya ce zai turo, sai ya ce a'a bai gaya mishi ko nawa zai turo ba. Sai ya ce to za mu baka wannan dama mu gani ko da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Shi ne sai na ce mishi baka san inda za ka same ni ba, amma in ka zo wurin aiki wajen marigayi shi Abdulkarim ɗin, shi Abdulkarim na ce ka kira ni. Sai ya ce min to shikenan. Da yamma zan je, ya kira ni bai kira ni ba. A taƙaice dai sai washe gari sai suka zo da ita matan shi gidana, suka gaishe ni muka gaisa. Sai suka ce min jiya Mr. Frank ya turo kuɗi 40,000 a bashi. Sai na ji kamar ya soka mun wuƙa. 40,000? Ya ce mini eh. Kai da kake bi miliyan 1.5 a baka dubu, to me za ka yi da 40,000? Sai ce min to abin da suka kawo kenan. Na ce to amma ina gaya maka ka nemi ni, me yasa baka neme ni ba? Sai ce ya nemi waya na bata shiga ba. Ce to shikenan, ni ba abin da zan yi yanzu, tunda ka riga ka anshi wannan kuɗi, shikenan sai ka je ka yi amfani da shi. Amma me suka ce maka, yaushe za su biya ka kingin? Sai ya ce mani ai sun ce ba za su daɗe ba, daga nan zuwa wani lokaci kaɗan za su ba shi kuɗin shi. In ce to Allah ya sa haka ne. Suka kama hanya suka tafi da iyalan shi. Kullum kwana ɗaya biyu sai in tambaye shi yaya magana mutanenka, sai ce shiru. Har yanzu babu magana, sai ce shiru. To kuma kai ba za ka bar aikin nan ba? Idan kada shakkan barin aiki ne ka zo, ni ina da kamfanin security, manaja ne ni a kamfanin security, zan iya baka aiki da za ka ci abinci. In dai 20,000 da za a biya ka, mu ma za mu iya biya ka 20,000. Sai ya ce mani baba, idan na bar aikin nan yanzu ai ba za su biya ni kuɗi na ba, kuɗi na ya tafi. Na ce haka ne, ba lele ba ne su biya ka, amma kuma da ka ci gaba kana aikin kuma ba a biyan ka, ina mafita? Ya ce to shi dai zai haƙuri dai, tunda sun ce nan da lokaci kaɗan za su biya shi, zai ci gaba. Haka yake ta yi kullum, bayan kwana wata ko wata ɗaya ko wata biyu sai in tambaye shi, sai ci har yanzu ba a biya shi ba. Akwai lokacin da ya tada ƙaya shi ma suka zo suka bashi shi ma 40,000, amma ni lokacin bana nan, sai dai ya gaya min cewa an bashi. To a taƙaice dai tun wancan lokacin 2020 ɗaya abokin aikin shi ya gudu ma ya bar wurin. Sai aka ce mishi to tun da haka ne kai ne kai ɗaya za ka yi aiki yanzu, za mu ƙara maka 10,000 ya zamanto albashinka 30,000. Na'am. Shikenan 30,000 za mu riƙa biyan ka daga wancan lokacin har aka samu wata 35 ba a biya shi ba. Sai wannan lokaci kuma da Allah ya ɗauki shi a wurin aiki ya rasu. Ni ɗin nan da muka samu labari da safe ran 20 ga watan 1 January kenan 2025, da safe aka ce sai labarin ya iso mana cewa ai bawan Allah na ya rasu. Kai me faru, a ina? Aka ce a wurin aiki. Shikenan muka fito da sauran mutane muka je wurin. Muna zuwa wurin sai na ga gawan shi a kwance a baranda ko kuma floor na Petroleum College din a gaban, amma sai ka ɗan shiga kaɗan a hall ɗin. Shikenan civil defense sai suka zo da unit commander ɗin da assistant unit commander ɗin duka suka zo. Da suka zo sai suka same mu, sai suka ce to mu hau mu je mu duba mu gani yaya wannan mutuwan ta faru.
Shine muka hau hawa biyu ne a gidan sama. Muka fara dubowa daga sama da muke tunanin inda abin ya faru. Akwai wani open, akwai wani buɗaɗɗen rami haka daga saman. Wannan rami ɗin shine duka wayoyi da wasu pipe pipe da za su daga ƙasa za a hau da su sama. Ta nan ne ruwa, hanyar ruwa, hanyar bayi, hanyar wuta. So rami ɗin ƙato ne buɗaɗɗe haka. Sannan wurin gaba ɗaya an mai abin nan, ba tiles ba, an mai tiles. Duka wurin yana da tiles. So akwai tsantsi, shi kuma slippers ɗin roba ya sa. Sai su bi defense ɗin suke nuna mana, kun gani ga alama da killa ya sulluɓe ne daga nan ya faɗi har kuma ya tafi second floor, har ya ƙara wucewa to the last floor. To ƙasan ma can ƙasan ground floor ɗin rami ne shi ma, duk inda wayoyin ne za a shigo da su a binne. Wayoyin ne da za a shigo da su a binne su ne za su biyo ta wannan wurin. A yanda ban same shi a wurin ba, amma yanda su defense ɗin suka ga mana, sun samu kanshi ne a cikin wannan rami ya turmutse. Sannan muka zo saka floor ɗin muka duba, ga torchlight ɗin shi, ga ɗaya slippers ɗin shi, shi ma ga jini nan a bakin rami ɗin. Babu wani abin da zai iya kamawa ya support kanshi ko kuma ya kare kanshi daga faɗowa. To tun da ya sulɓe daga sama ya bugi kanshi, ya nemi ya kama wani abun da zai ɗan riƙe shi, babu. Haka ya gangara ya je bugi wancan na ƙasa, shi ma babu wani abin da zai kara da sauran rashi kenan. Kafin ya ƙarasa har zuwa ƙasa ya samu ramin ya shiga. A nan mun zo da hoto na gawan shi, ko da gani za ku ga alamomi na jimuwa da ya samu raununuka. To shine kafin a ɗauke shi, akwai wata ƙanuwanta.
A cire, Oga Shafi'u, a cire.
Ta je ta kira police. Sannan ga wannan civil defense ɗin, su ne suka zauna duka suka duba, suka yi maganganunsu na ɗan sanda kuma da ɓangaren bincike, suka kama nuna cewa wannan fa ba su yi tsammanin wani ne ya kashe shi ba, sai dai kila ya yi accident ne ya samu sulɓewa daga nan wurin, shine dalilin mutuwan shi. 'Yan sandan suka ɗauko gawa suka kawo muna. Shi wannan manajan nashi, Mr. Evara, an gaya mashi cewa ga abin da ya faru da bawa Allah nan kafin a ɗauke shi daga inda ya mutu. Shi kuma Mr. Evara, a matsayin shi na manaja na wannan kamfani Safe Nigeria Limited, sai ya kira Mr. Frank a Port Harcourt, don shi da Port Harcourt ne. Mai gadin mu fa Abdulkarim fa Allah mai rasuwa, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Saboda haka iyalan suna neman kuɗin ma ɗaukan gawan daga inda ya mutu. Sai tambaye shi nawa ne, sai Mr. Ibara ya ce mishi 25,000 za a hayan mota. Sai Mr. Frank ya tura mishi kuɗi. Abin da yasa nake faɗin haka, saboda bayan kwana 7 babu wanda ya zo gaishe ta daga kamfanin ko ta'aziyya. Yanda ka san ko da akwai yan gidanka ne maka mutu, zaka ji ɗan tausayi ka ce a ɗauke ta aje abin ne. Babu wanda ya wannan abin. Ni haushi ya kama ni, na ce haba, wannan mutane wani irin mutane ne da ba su da adalci haka? Na ɗauki ƙanuwarta, lokacin ita tana ta ƙafa, babu yadda zan tafi da ita saboda ba fita. Na ɗauki ƙanuwarta muka je tare da ita Fatima, muka je wurin civil defense ɗin, shi unit commander, Allah ya sa na samu. Ba mun gaisa da shi, na ce abin da ke tafe da ni shine bawan Allah nan, kamar yadda ka sani yadda ya rasu, babu ko da mutum ɗaya daga kamfanin shi da suka zo ma iyalan shi ta'aziyya. Shin haka ya kamata? Wani irin rayuwa ne, wani irin mutane ne mu? Sai ce gaskiya shi ma bai ji daɗin wannan abin ba, amma ya ɗauka wasu sun zo daga cikinsu. Sai ce to wallahi ba wanda ya zo.
Na ce amma kaga kai ka zo, yaranka ma sun yi group, sun ɗauko bus, sun zo sun gaishe mu, mun ji daɗin wani abin. Shi ne na ce to amma Mr. Ivara ba yana nan ba? Sai ce eh, ayyukan ma shigo. Na ce yana shigowa shi ne kasa zuwa gaishe mu? Sai ce eh. Na ce don Allah ya zan yi in gaishe? Sai ce yanzu haka ma maganar da muke kila yana na site. Sai na ce to shikenan, mu je don Allah mu duba. Muka fita gaba ɗayan mu, samun sa'a kuma sai muka same shi ya shigo, yana can wani wuri suna ɗan aikace aikace, amma ba a ɓangaren su ba.
Shi Ebere.
Eh, shi Ebere. Shikenan sai unit commander sai kira shi, sai ya zo. Da ya zo, unit commander yana ce mishi wannan su ne yan uwan Abdulkarim. Sai na ce mishi, Mr. Ivara, kai baka sani ba? Ba na taɓa zuwa gidanka ba akan maganan bawan Allah nan da ya rasu, har kai magana da oganka Mr. Frank, har kuka ba shi 40,000? Sai ce eh, ya sani. Sai na ce to don menene yanzu bawan Allah nan zai rasu kuma a wurin aikin ku, ba wai a gida ma ya rasu ko a wani wuri ba, sannan ba za ku iya zuwa mai ta'aziyya ba? Abin da yake ce mini wai ai yana gudun kar a buge shi. Nace mu ba mutanen ku ba ne, ba ma yin haka a arewa. Idan mutanen ku na Port Harcourt suna yin haka, mu ba ma yi. Me yasa baka nemi civil defense da suke nan ga sunan birjib, ka ce don Allah community commander ya baka koda mutum biyu ko uku su raka ka ka je kai ta'aziyya ba? In ka zo sai ka gani me zai faru. Babu abin zai faru da kai, kai dai baka ga damar zuwa ba ne. Sai ce mana a ba haka ba ne, shi gaskiya tsoro ji. Na ce wannan maganan banza ne, mu ba za mu ɗauki wannan a matsayin dalili ba. Na ce ina mai gidan naka? Ya ce wa? Na ce Mr. Frank, kira shi ka gaya mishi cewa mun iya abokai da yan uwan Abdulkarim ba za mu yarda da irin wannan cin kashin ba. Sai ya kira shi a waya, suna magana suna magana, shi ina ta jin muryar shi. Sai na ce min Mr. Ibara, kai bani wayan, ni ka bani wayan in magana da shi. Yana bani waya, sai na ce mishi Mr. Frank, Mr. Frank. Sai ya ce a'a, ni kar ka ce mai Mr. Frank, ni chief ne, suna na Chief Frank. Sai ce oh, kai chief ne? Ya ce mani eh. Na ce to ni ban san ko kai chief ne ko ba kai chief ba ne, amma korafi na shine ta yaya ma'aikacinka zai mutu baka tura kowa ya zo mana ta'aziyya ba?
In ji Chiefs.
Eh, ni nake tambayin shi Chief Frank din. Na ce ta yaya ma'aikacinka zai mutu baka tura kowa ba daga kamfaninka su zo su yi mana ta'aziyya, kafin kai kila ma ka samu lokaci ko wani abun da za ka yi ka yi.
Ka ce ma Chiefs Frank.
Eh.
Chiefs Frank.
Eh, nake gama Chief Frank.
Chiefs Frank.
Eh.
Ci gaba.
Shikenan sai ya ce mani a'a, dakata dakata, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Wallahi ya ce mani ya rantse Abdulkarim yana ɗaya daga cikin best ma'aikatansa, bai ma da wani ma'aikaci da yake gadara da shi a nan da Kaduna kamar shi. Saboda haka mutuwan shi ya ji baƙin ciki ƙwarai da gaske, shi ya sa ma ya ba da 25,000 a yi hayan mota a ɗauki gawar shi zuwa gida. Na ce ka ba da 25,000? Ya ce eh. Na ce to wallahi yanda nake maganan da kai, yanda na san zan mutu, babu wanda ya ba da ko da shi. Ya ce a ya ba Mr. Evara 25,000. Sai na ce ma Mr. Evara ɗin, ka ji abin da Frank ke cewa ya baka 25,000 ka kawo wa ka ba? Sai fara kame kame. Sai dai na koma na ce Mr. Frank, eh, bai ba da wannan kuɗin ba, amma tun da ka furta da bakinka cewa ka ba shi wannan kuɗin, I can assure you mu za mu karɓi wannan kuɗin yau yau ɗin nan. Sai ce mana eh, mu karɓa, mu karɓa, eh, haka suke cutar shi tuntuni, haka suke cutar shi. Saboda haka yanzu shi idan ma zai wani abu akan mutuwan Abdulkarim ba zai ba kowa ba, shi ma zai zo da kanshi, saboda idan ya ba da kuɗi za a canye.
Ya ce mani kuma ya yi alkawari 'ya'yan Abdulkarim zai sa su a makaranta, zai tabbatar da ya biya kuɗin makarantarsu har ka zuwa university. Ya ce ita kuma matan zai buɗe mata sana'a da za ta riƙa yi, tana ci da 'ya'yan, tana samun kuɗi ta biya haya.
An yi hakan?
Sai na ce mashi, Mr. Frank.
Baba, an yi hakan?
Ba a yi ba.
Ko ɗaya daga cikin wayannan abubuwan da aka faɗi?
Bukka Babu. Kamar yadda dai nake tahowa, so ɗaya ne ko so biyu. Na farko da ya ce zai turo kuɗin abinci bai tura ba, har na tambaye shi lokacin ba ta da account, na ce in tura maka account number na, kayi da ni? Sai ce eh, ya da ni, in tura mashi account. Sai na tura mashi account number, zai turo kuɗi, zai turo kuɗi, bai turo ba. Su ma sun gaji, yawa ya fara kama su, sai suna kiran shi direct. Ranar sai mata alkawari zai turo mata kuɗin abinci, ta je wurin mai shago inda take sayan abinci, duk abinci da take so ta siya a gaya mashi kuɗin zai turo. Yana ta je wurin ta karɓi akan namban na mai shagon, sai ta tura mashi kawai abin da ta gani 10,000.
Baba.
Na'am.
Da sunan kamfanin nan kace?
Sefa Nigeria Limited.
Sefa.
Safe, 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 S A F E.
Safe Safe
Safe Nigeria Limited.
Nigeria Limited.
Eh.
Me ake yi ne a wurin?
A'a, wato su ne aka ba kwangila. Ana gina Petroleum College ne.
Baba.
Na'am.
'Yan sanda na ina ne suka je lokacin da suka je kan gawan shi mijinta?
'Yan sandan Rafin Guza ne.
Rafin Guza.
Yes, sir.
Kuma tun da suka je suka bincike ba su ci gaba da bibiyar lamarin ba, kawai aka bar shi a haka.
Kawai shi kenan.
Tunda suka ce kawai Tunda su dai suka ce mai yiwuwa ya faɗo ne, ya an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, shikenan.
Ba abin da suka yi. Na'am.
Wani lokaci kaga matsalar da muke samu kenan. Amma da farko kafin mu ce wani abu, ku fara tafawa baban nan da Allah. Wallahi ƙoƙarin da baban nan ya yi, wannan tafin ya yi kaɗan. Kuma kowane ɗan adam yana neman amini ko maƙoci irin baban nan. Inda a ce mun ɗauki maƙotaka ko abokantaka ko aminantaka da girman da wannan baban ya ɗauka haka, da wasu matsalolin sun ragu mana. In dai har za ka ɗauki matsalar wani matsalarka. In har za ka ɗauki kukan wani kukanka, kuma za ka ɗauki hannunka ka share ma ɗan uwanka hawaye, ka tsaya mishi a lokacin da bai da wanda zai tsaya mishi, to ka cancanci a yaba maka. Yanzu mu ba ma yaba ma waɗanda suka cancanci su yaba mana ne, sai ka ga gungun matasa yanzu. A cikinsu akwai wanda yake nema a yaba mishi saboda ya aikata wani abin da wani babban ma bai aikata ba, wani ɗan siyasan ma bai aikata ba. Amma sai ka ga gungun matasa sun ɗauki lambar yabon girma saboda an maida lambar yabon girma abin da ake ce ma award abin banza. An je an kai ma wani wanda bai aikata komai ba, sai ma ashe da yake turbuƙa muku kuna karɓa kullum, shi za ku je kuna ba mu lamban yabon girma, ku je ku tsaya haka ya riƙe ku riƙe a ɗauke ku hoto. Bayan ga wanda suke aikata abin da ya kamata a yaba musu ba a yaba musu, amma ku kullum kun ɗauki abinku kun je kun gina wani katako kun rubuta sunan shi kun ce shine gwarzon shekara ta ina ko kwartan shekara. Na biyu kuma, mama dan Allah ki yi haƙuri. Na ɗaga murya na ne maki ɗazun saboda abin yana ci na a rai a ce ni ne zan sa miki magana a baki, daga ƙarshe wani ya je ya yanka bidiyon ya je ya sa ya ce ɗan hajiya ne ke kitsa mata duk abin da za ta faɗi. Ki yi haƙuri. Mu muna ƙoƙari ne kullum mu ga cewa muna yin abin da za mu nuna ma wanda bai san 'yancin shi ba 'yancin shi saboda mu ƙwatan mai 'yancin nashi. Amma idan shi wanda ya zo a ƙwatan mai 'yancin shi bai san 'yancin nashi ba, ba yanda za mu yi mu iya mu kaɗai. Dole sai da wanda ya zo neman a ƙwatan mai 'yancin nashi. Saboda haka dan Allah ki yi haƙuri. Baba.
Na'am.
Kaga wannan maganar? Insha Allahu sai mun bibiye ta, kuma in Allah ya yarda.
Na'am.
Insha Allahu. Gatan mutumin nan Allah, sai kuma mu yanzu da muka shiga magana, dangin da ya fi kowane dangi faɗi a faɗin duniya.
Na'am.
Sannan kuma sai ku yi haƙuri, saboda kalmar da ma su kansu iyalan shi suka rasa kenan, wanda zai zo ya musu ta'aziyya ya ce ku yi haƙuri. Mu yanzu daga nan da duk jama'an da suke sauraron wannan shirin, muna muku ta'aziyya kuma mun ce ku yi haƙuri.
To mun gode.
Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Kuma ku ƙara haƙuri.
Mun gode. Insha Allah.
Kuma haƙurinku insha Allah alkhairi zai fitar. Kuma duk wanda ya haƙuri, wallahi sai ya ga sakamakon haƙurin a gaba.
Alhamdulillah.
Amma ya kamata mu dinga ɗaukar rayukanmu da mahimmanci. Bawan Allah nan ya mutu ba ranar ba, a cikin inda yake aiki. A yanda labarin ya zo mana kuma a yanda kuka faɗi, sai da ku kuka je kuka takura sannan aka bar ku kuka shiga, kuka ga gawan shi. Su ba su ƙarfafa gwiwa su ga yaya aka yi wannan mutuwar ta faru ba. Kawai dai iya abin da aka yi kwatance ne. Sannan hukumar 'yan sanda ma da ta shigo, wanda ya kamata ta tsaya kai da fata, ta yi bincike, iya bincike, ta yi amfani da ƙwaƙwalwanta da karatun da suka yi, sannan aka ba su kaki suka saka a jikinsu, suka ce za su kare rayuka, za su kare dukiyoyi, sannan su kare ƙasansu da kuma haƙƙin al'umman da ke ƙarƙashinsu. Su yi bincike su ga cewa wannan faɗowar ta faru ne dalilin kaza kaza. A wata ƙasar idan irin wannan abin ya faru, har za a zo a zana da biro a dinga imajinin ga yanda abin ya faru, ana kwatance kamar a mafarki ga yanda ya faru, sai aka yi kaza, aka yi kaza. A wurin ma'aikatar da idan ma a Najeriya ne, in ba mu da ƙwararrun ma'aikatan da za su yi wannan, akwai abin da ake ce ma CCTV, wanda a yanda kuke faɗin kamfanin ya ci a ce akwai wannan kamarar da take kallon komai, an ga abin da ya faru, amma ba a gani ba. A alamun hoton gawan da kuka kawo mana, jini har ya hau mai ta kai, ya fara fitowa ta idanun shi da bakin shi da komai, ya lulluɓe fuskan shi kuma ya fara kumbura.
Haka.
Duka wannan fa ya faru ne a wannan ƙasar tamu Najeriya, kuma a ce an rasa wani wanda zai tsaya ma wannan iyalan, suna shan wahala. A lokacin da baiwar Allah nan ta zo, kawai abin da ta zo shine takardar da suka rubuta na yarjejeniya cewa sun yadda ana bin su wannan bashin na mijinta, wanda za a sa muku za ku gani. Takardar kawai ta zo nema saboda wahalar da suke sha. A haka za mu ci gaba. Wannan takardar ita ta kawo mana, gata an saka. Baba, ka yi haƙuri, kar kai kuka. Ina faɗi ne saboda sauran al'umma su fahimci abin da muke fuskanta.
A ba komai, insha Allah. Gaskiya ne.
Ina faɗi ne saboda ta san cewa yanzu ta kawo kukanta inda insha Allah za a tsaya mata, sai an ga an ƙwatar masa haƙƙinsu.
Insha Allah.
‘Ya'yan shi nawa ya mutu ya bari?
‘Ya'ya uku. Akwai maza biyu, mace ɗaya.
Kuma a ce ɗan adam ya mutu a ƙarƙashinka, a kira ka wai ka ce a dinga kiranka okay, chips ko? Chips. Chips wane? Chips.
Frank.
Chips Frank.
Yeah.
Amma ni kun san har da wannan bokon da ban yi ba shi yake cuta na, inda na yi boko yanzu da na san cewa chips dankali ne. Akwai yanda ake yi a mai da shi dankali.
Ƙwarai.
Amma tun da na yi makarantar primary school kuma ina zuwa in siya da kuɗi, na san sunan shi chips ne. Sai ya ce a kira shi Chips Frank. Kuma bai yi ƙarya ba. Amma insha Allah gobe Chips Frank zai ji kiran mu a wayar shi.
Yawa.
Ebere kowa ne?
Eh. Evara.
Zai ji kiran mu a wayar shi. Da duk wani wanda yake ruwa da tsaki zai ji kiran mu a wayar shi kuma ya jirace mu. Naku da kuma shi babanmu Ordinary President, jagoran wannan shiri. Muke cewa mu haɗa gobe idan Allah ya kai mu in za a gyara.
To madalla. Sai dai ban ƙarasa ba.
Baba, sai gobe.
Ka ƙara azurta mu rabi, ƙara mana juriya, ƙara wa ma'aikatan mu tsabagen gaskiya.
Allah ya tashe mu.
Makama tashar nan majiya don miji ta fi daɗi. Barkatai Family FM kaji dai, 99.9 ga sauti cakwai. Mai